Yanda wa da ƙani suke faɗa a kaina. Saboda kowa ya ɗanɗana ya ji zaƙin durin 'yar aiki. Shine dalilin da yasa suke faɗa a kaina. Su su huɗu ne a gidan, kuma su biyu ne kawai iyayensu suka haifa maza, ba su da mace. Kasancewar mahaifiyarsu ba ta da lafiya, shi yasa dole suka ɗauko ni a matsayin 'yar aiki. Da farko da ƙanin muka fara, sabida tunda na fara aiki a gidan shi na sani. Saurayi ne gashi matashi kyakkyawa, yana da fara'a, sai dai kasan su Larabawa akwai su da shagala, dan yana yin shaye-shaye. Shine kaɗai matsalarsa. Shine wanda ya fara nuna min yanda suke so na dinga gabatar da aiki a gidan. Da farko ya nuna kamar jan aji a gare ni, amma kuma daga baya sai yake nuna min sha'awarsa a kaina karara. Duk da cewa yana shaye-shaye, amma a gaskiya yana da kirki sosai. Dan duk sanda ya fita dan zai iya mahaifiyarsa siyayya, to ni ma har da ni. Wani lokacin ko na yi barci abinka da bugagge, sai ya buga min ƙofa ya tashe ni ya bani. Tunda ya fahimci ni kwaɗayayya ce, musamman ta ɓangaren zaki, kullum su alawa ne, chocolate ne, biskit ne, kai wani lokacin har da ice cream. A hankali a hankali kamar da wasa soyayya ta fara shiga cikin zuciyata. Idan ya dawo zai kira ni ɗakinsa, na je mai ta yin wasa da dariya.
To daga nan ne fa muka fara shakuwa da juna sosai. Kai in taƙaice muku, na zama kamar matarsa, dan kullum sai ya ci ni a dare kamar sau uku ko sau huɗu. Na koma ɗakinsa da zama na tare. Da yake ɓangarensa daban ne a gidan, haka kullum muke rayuwar nan, kullum ni da shi kamar mata da miji. Idan ya dawo muna tare, haka idan zai fita ma muna tare. Idan ya fita shine nake zuwa in je in fara aikan cikin gida.
Idan ya dawo kuwa ci kawai ba ƙaƙƙautawa. Wata rana sai ya ce min yau yayan shi zai dawo daga Egypt. Dama ya faɗa min yayan nashi ya je karatu ne ƙasar Egypt. Zai je ya ɗauko shi a airport. Na shirya musu abinci na musamman. Na ce to, da kuwa na shirya abinci na musamman. Bayan wani lokaci can sai ga su sun dawo. Ni kuma na yi wanka kenan ina yin kwalliya, tunda na ji an ce za mu yi bako. Duk da cewa na taɓa ganin shi, amma a hoto na taɓa ganin shi. Da na gama sai na fito falon. Har sun dawo sun zo sun zauna a kujera. Sun haɗu duka, ga babarsu ga babansu suna zaune, ɗan hira suke yi suna yin dariya. A daidai wannan lokacin sai na shigo na gaishe su duka tare da sunkuyar da kaina. Sai na ji yayin yana cewa, "Wace ce wannan?" Sai kanin ya ce, "Ita ce yar aikin da nake faɗa maka." Sai ya ce, "Masha Allah, daga kanki mana yar aiki." Sai na dago kaina muka haɗa ido da shi. Kai, amma fa ya fi kyau a zahiri, dan ya fi kanin kyau sosai. Ai kuwa sai na ji ya ce idan mun gama na same shi a ɓangaren shi a ɗaki. Na ce to. Bayan sun watse na same shi a ɗaki yana zaune kan kujera ya tuɓe, daga shi sai ɗan kamfai. Ina shiga sai na zauna a ƙasa. Take ya ce in tashi na zauna a kujera. Na ce a'a, nan ma yayi. Kawai sai ji ne ya taso ya ɗauko ni da hannunsa yana ce min shi baya son haka. Kuma tun da ya shigo gidan nan ko ɗaya kallo ɗaya ya min na burge shi a take. Dama kuma ya ɗora hannun shi ɗaya a kafaɗata. A hankali ya sutale min hijabi ya fara shafa min nonuwa na, cewa yake yi, "Haka kike da manyan nonuwa? Gaskiya ke ta musamman ce." A hankali ya cire min riga yana cewa, "Kar ki damu, inda ina gidan nan duk abin da kike so ki faɗa min." Hannun shi biyu duka akan nonuwa na. A lokacin ya gama tasar min da sha'awata. Yace, "Ki saki jikinki mana, babu wanda zai zo ɗakin nan yanzu ba, babu wanda zai zo inda muke yanzu." Ya cire wando, ni kuma ina jin haka dama ya gama tayar min da sha'awata. Na kama buwar shi na riƙe ta na fara sha, ina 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 sha, a hankali ina sha, ina sha. Sai na ji yana wani nishi can, sai na ji yayi wani nishi. Cire buwar shi da zan yi daga cikin baki na kenan, sai ji na yi tsir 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 akan kujera. Ai kuwa sai muka koma kan gado. To a nan ne fa ya buɗe ƙafafuwana ya fara cina, cina yake, yana cina, yana zirawa, yana zira min a hankali, yana zirawa, yana cina, yana cina, yana cina, yana cina. Can ne ma sai na kawo. Duk da hakan bai daina cina ba, bai daina zirawa ba, duk da cewa cikin durin ya cika da ruwa fal, dan yanayin yadda yake zira buwar tashi yayi santsi fiye da yadda ya fara ɗin nan kafin ruwa ya cika. Zirawa yake yi a haka, yana zirawa, yana zirawa, yana zirawa, can shi ma sai ya kawo a karo na biyu. Bayan mun gama na fito daga ɗakin, ashe ƙanin nashi yana ƙofar ɗakin. Saboda haushi da bakin ciki tun lokacin da na shiga ɗakin ashe ya gani, ya je ya gama shawuwa, kawai jiran fitowa ta yake yi. Ai kuwa ina fitowa sai gashi a gabana. To masu sauraro, haɗa a ci gaba domin ku ji yadda ta kaya tsakanin wa da ƙani akan yar aiki. Kar ku manta ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin ƙarfafa mana gwiwa wajen kawo muku nishaɗantattun labarai. Mun gode.